إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna yammacin 3 ga watan Ramadan, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1445. Cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta mana maimaituwar wannan wata wanda yake mai albarka domin ci gaba da karatunmu na tafsiri, wanda muna cikin Suratun Nisa, a sura ta 4 in ka faro lissafi daga sama: Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa. Za mu tashi kan aya ta 51.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون
إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Wato Allah yana ci gaba da bayani game da halaye na su al-Yahud, Yahudawa, wajen abin da ya shafi kangarewa da bijirewa da fito na fito da gaskiya da fada da ita gaskiyar bayan sun riga sun san cewa gaskiya ce, da kuma goyon bayan barna da kuma su maɓarnata ɗin, da kuma yaƙar waɗanda suke ma'abota gaskiya, saboda ɓacin zukatansu da kuma mummunan ƙuduri da suke da shi kan ainihin musulmai. To shi ne Allah ya ci gaba da bayyana waɗannan miyagun sifofi nasu, waɗannan munanan halaye nasu. Ya ce, alam tara ilal ladina utu nasiban min alkitabi, shin baka ga waɗanda aka ba su wani kaso, wani rabo, min alkitabi, na daga littafi, yu'minuna bil jibti, tare da haka suna da wannan rabon na ilimin littafi da Allah ya ba su, amma kuma suna yin imani bil jibti, da dukkan abin da ya danganci tsafi, ga dukkan wani abin da ya danganci ƙarya, wa taguti, kuma suna yin imani ga dukkan wani abin bauta wanda aka riƙa ba Allah ba.
ga dukkan wani tsari wanda yake ba na Allah subhanahu wa ta'ala. Suna yin imani da waɗannan ababe kuma suna ƙarfafa su. Wa yaquluna lil ladina kafaru, kuma suna faɗa ga waɗannan kafirai, saboda su kafiran su zanto ababen tarayya da su wajen yaƙar gaskiya. To da haka sai suke faɗa cewa ha'ula'i, su waɗannan kafirai waɗanda suke kan kafirci, suke kan ɓata, ahda min alladhina amanu sabila, sun fi zama kan shiriya ta fuskar hanya madaidaiciya sama da waɗannan wanda suka yi imani. Wato suna fifita kafirai akan waɗanda suke musulmai, suna fifita kafirci akan musulunci, suna fifita gaskiya maimakon ta zanto ita ce a bar fifitawa ta fuskar asali, sai ya zanto maimakon fifita ta sai su fifita ƙarya akan gaskiya ne. To shine Allah yake wannan bayani, yake wannan batu a kansu. Ya zo daga Abdullah bin Abbasin radiyallahu anhuma, kamar yadda al'imam Abu Ja'far al-Tabari rahimahullah ya fitar a Jami'ul Bayan an Tawili ayil Qur'an, haka al'imam Abu Hatim Ibn Hibban al-Busti shi ma ya fitar a littafinsa At-Taqasim wal Anwa', wanda aka fi sani da Sahihu Ibn Hibban. Haka al-Imam an-Nasa'i ya fitar a littafinsa As-Sunan al-Kubra a taƙaice, haka al-Imam al-Bazzar shi ma ya fitar a littafinsa Al-Musnad, zuwa ga sahabi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Yake cewa lokacin da Ka'ab al-Ashraf wato ya zo garin Makka, wanda shi jagora ne daga cikin jagororin Yahudawa. To yayin da ya zo da haka, kafiran Makka a wannan lokaci irin su Abu Sufyan, Sakhar bin Harbin kabala Islami, gabanin ya musulunta, da waɗanda suke tare da shi, sai suka sami shi Ka'abul al-Ashraf cewa ga wannan mutumin wanda yake mai yankakken baya ya bar addinin iyaye da kakanni, kuma yana yin suka zuwa ga addinin iyaye da kakanni, sannan ya zo da wani sabon addini, yana ganin cewa shi ya fi mu, sama yake da mu, shi ne akan daidai, mu ne akan bata. Alhalin gashi mu ne masu kula da ɗakin Alka'aba, mu muke kula da mahaddata da masu yin umara wajen shayar da su abin shayarwa, wajen ciyar da su, mu muke kula da masauki na baƙi. Saboda haka ai mu ne mafiya alkhairi sama da shi. Saboda haka Ka'abul al-Ashraf sai ce ƙwarai da gaske, ai ku ne mafiya alkhairi, kun fi shi alkhairi. Abin nufi ku ne kuke kan daidai, ku ne kuke kan shiriya, ba shi ba. To sai Allah ya saukar da faɗinsa subhanahu wata'ala cewa inna shani'aka huwal abtar, lalle mai ƙinka, mai aibata ka, to shine mai yankakken baya. Da kuma faɗinsa ita wannan ayar cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taguti wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. To da haka wannan sababin nuzul sai yake bayyana cewa wannan ayar tana magana ne akan al-yahud, wato su Yahudawa, tare da cewa kamar yadda al'allama Ibn Atiyya rahimahullah ya faɗa a tafsirinsa Al-Muharrarul Wajiz cewa zahirin ita wannan aya yana nuni akan cewa magana ce ake kan al-yahud da kuma an-nasara, wato Yahudawa da ainihin Kiristoci, domin kowannensu an ba shi littafi, tunda Allah ce utu nasiban min alkitabi, sai ce amma sai dai ijma'in malaman tafsiri gaba ɗaya ya haɗu akan cewa waɗanda ake nufi cikin wannan ayar su ne al-yahud, Yahudawa. Kuma haka gabaninsa al-Imam Abu Ja'far da Tabari shi ma ya faɗa tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an cewa wasu ɓangare ne daga ɓangaren Yahudawa Allah yake nufi da su da ita wannan aya, wajen nuna batansu da kuma yaƙarsu da abin da yake na gaskiya, ta fuskar yadda suke fifita wanda suke kan ɓata akan waɗanda suke kan shari'a. Wannan shine abin da ya tabbata ta fuskar sababin nuzul. Akwai ruwayat mabambanta juna, amma asanid nasu duk ba su inganta ba. To a nan da Allah ya ce alam tara, wato alif da yake nan a matsayin hamzatul istifham lil inkar, wato an kawo ta domin nuna mai korewa. To kuma ga lam, wanda lam ita ma harfu nafyin ne wa jazmin, ita ma tana nuna mai korewa. To idan aka samu korewa bayan korewa, abin da yake biyo baya shine al-isbat, tabbatarwa. Yayin da na ce wane bai zo ba, mene kenan? Na kore. Sai wani ya ce ya zo, shi ma mai ya kore. Kaga sai aka samu mai al-isbat, tabbatarwa. Kamar yadda Allah ce alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata ƙirjinka ba? Abin nufi me? Ai mun yalwata ƙirjinka. Shi yasa abin da ya biyo baya sai Allah ce mai wa wada'ana anka wuzra. Kaga al-ithbat sai ya biyo baya. To nan ba da Allah ce alam tara, shin baka ga ba? Abin nufi ai ka gani. Wannan tabbatarwa ake yi cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya gani. To tara a nan min ar-ru'ya, daga ar-ru'yatu. Idan aka ce ar-ru'ya kuma, to akwai ar-ru'yatul basariyya, wato gani wanda yake na idanu, wanda idanka zai ga abu ya iya hukunci ga wannan abin ta fuskar cewa abin nan baki ne ko fari ne ko ja ne, dogo ne ko gajere ne. Wannan ar-ru'yatul basariyya kenan. Kamar yadda Allah ce alam tara ila rabbika kayfa madda wil walau sha'a laja'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila. Shin baka ga yanda Allah Ubangijinka ba, yanda yake jan inuwa bayan fitowa alfijir kafin rana ta fito, yanda inuwa take zantowa ta rufe ko'ina da ko'ina? Ana bisa wannan yanayin kuma rana ta fara fitowa a hankali a hankali, har rana kuma ta mamaye wannan inuwa ɗin gaba ɗaya, ya zanto sai rana babu inuwar. Wannan kaga ana nufin mai gani wanda yake na idanu. Sannan kuma akwai ar-ru'yatul ilmiyya, ana nufin gani ta fuskar ilimi. Kaga abin ta fuskar ilimi da ka samu akan abin, ta yadda ka san abin a ilmance, sai ya zama na daidai ne da mai ka gan shi a sakamakon mai ilimi da kake da shi akan abin ne da zaka iya bayaninsa filla filla, sai ya zanto kamar wanda ya gan shi ne. To wannan ita ce ar-ru'yatul ilmiyya. Kamar yadda Allah ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Shin baka ga yadda Allah Ubangijinka ba ya aiwatar da aikinsa game da ainihin Adawa? Shin baka ga yadda Allah Ubangijinka ba ya aiwatar da aikinsa game da ma'abota wato ainihin giwaye? Ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam labarin abin da ya faru gabaninsa. Allah yake ba shi labari, sai yake cewa baka ga ba? Ai abin nufi ka gani, gani na ilimi, an maka wahayi, an baka wato ainihin labari. Wanda wannan shi yasa za mu ga a wasu wurare Allah yakan haɗa ilimi ɗin da gani, domin nuna cewa suna tarayya da juna, kamar inda ya ce alam ya alam bi anna Allah yara. Kaga ya ambaci al-ilmu, sai kuma ya ambaci ar-ru'ya, kamar yadda ya ce alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa as-sami'ul alim. Lamma sai biyo baya da ambatan al-ilm, ilimi, kamar yadda Allah ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Abin nufi, dan ka yi hukunci tsakankanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Wani nuni ake nufi a nan? Nuni na gani na ido, ko kuma a'a, nuni na ilimi na wahayi? Ana nufin ar-ru'yatul ilmiya, nuni wanda yake na wahayi. To shi yasa a nan da Allah ce alam tara ila alladhina, shin baka gaba? Ana nufin gani na ilimi, ai wahayi ya zo maka, Allah ya saukar ma da wahayi, ya maka bayanin halayen su Yahudawa da kuma abin da ya faru da abin da ya gudana. Shi yasa al-Imam Abu Ja'far al-Tabari rahimahullah a Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an ya fassara da cewa ai alam tara bi qalbika, shin baka gani ba da zuciyarka? Kaga me ake nufi da zuciyarka? Ma'ana gani na ilimi kenan, ba gani na wato ainihin idanu ba. Ila alladhina utu nasiban min alkitabi, wato waɗanda aka ba su nasiban, wani rabo, min alkitabi, na daga ainihin littafi. Alkitab a nan ana nufin at-taura, littafin at-taura. Anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aka ba su wani rabo, nasiban min alkitabi, wani ɗan abu wanda yake ɗan rabo ne na daga littafi. A nan Allah ya faɗi wannan saboda ababi ne na zarginsu da kuma bayyana batan da suke kai a sakamakon bijirewa abin da suka yi na gaskiya, kuma suke nuna ƙarya ɗin sama take da gaskiya ɗin. Wato gaskiyar ta koma ita ce ƙarya, ƙarya kuma ta koma ita ce mai wato ainihin gaskiya. To don Allah ya ƙasƙantar da lamarinsu, ya nuna cewa su ba kowa ba ne a sakamakon mai bijirewa gaskiyar da suka yi. A'a, za su zanto kowa yayin da ya zanto sun yi aiki, sun tsayu da abin da suke da shi na ilimi na littafi, amma sakamakon bijirewa da suka yi da kangarewa, to wannan ya mai da su ba kowa ba. Saboda haka sun cancanci kaskanci da nuna cewa su ba komi ba ne don sun bijirewa gaskiya ɗin. To shi yasa sai Allah ce nasiban min alkitabi, kuma ya ce nasiban min alkitabi, wani ɗan kaso na daga littafi, domin kafa hujjar cewa a'a, da ilimi fa suka yi wannan abin, ba wai da jahilci ba. To yasa Allah ya ambaci kasan ma na daga littafi ne, kamar yadda ya faɗa a ayar da ta gabata cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yashtaruna ad-dalalata wa yuriduna an tadillu sabil. To amma a babi wanda yake na kira, kira ne Allah yake yi akan su yi imani su karɓi shari'a din. To a nan sai Allah sai ya tabbatar da batun cewa an ba su littafin gaba ɗaya, ba zai ce an ba su wani ɓangare ba, kamar yadda ya ce ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabl an naqmisa wujuhan. Kaga ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu, ya ku waɗanda aka ba su wani abu na ainihin abin da ya shafi mai littafi. Haka ne? To nan ma abin da ya sa saboda sun kangare sun bijire, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ce nasiban min alkitabi, cewa yu'minuna bil jibti wa taguti, Suna yin imani da biljibti wa taguti. To malamai sun tattauna kan me ake nufi da aljibtu da kuma at-tagut. Ya zo daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wanda al-Imam al-Bukhari ya ambace shi mu'allaqan fi sahih al-Bukhari, kuma al-Imam Abu Ja'far al-Tabari ya kawo shi mausulan a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an. Haka al-Imam Ibn Abi Hatim al-Razi shi ma ya kawo shi mausulan a tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim. Yake cewa abinda ake nufi da aljibtu shine as-sihru, wato tsafi da dabo-dabo. Sukan yi imani da abin da ya shafi tsafi da dabo-dabo da dukkan abin da ya danganci haka. Wa taghuti, yace abin da ake nufi da at-taghut shine ash-shaytan, wato shaytan, domin shine jagora na dukkan bata, shine jagora na dukkan abin da ya shafi kangarewa wani abu wanda yake na gaskiya da kuma tsayuwa kan abin da yake na bata, inji Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Ya zo a littafin Sunan na Sa'id bin Mansur rahimahullah, a nan sai ce as-sahir, aljibtu ana nufin as-sahir maimakon as-sihir, mai yin sihiri. Duk da abu ɗaya ne ai. Mai yin sihiri ya zama mai yin sihiri ne yayin samuwar sihiri ɗin. Idan babu sihiri ai babu batun ko mai yin sihiri ne. Da haka duk abu ɗaya ne. Wasu kuma daga cikin malamai suna ganin cewa abin da ake nufi da aljibtu wato ana nufin boka, at-tagutu kuma ana nufin shaitan. Wasu daga cikin malamai kuma suna ganin cewa abin da ake nufi da aljibtu wato gumaka, wato ainihin da aka riƙa a matsayin ababen bauta. Wa tagut, abin da ake nufi da at-tagut bautata musu ne, wanda al'allama Ibnu Arafa rahimahullah a tafsirinsa Tafsirul Imami Ibni Arafa ya ce wannan shine zahir, ya ce wannan shine zahir. To amma a dunkule a waɗannan zantuka gaba ɗaya da malamai suka faɗa, duk lafazin aljibitu da at-tagut dai ya kunshe su, duk sun shiga ƙarƙashin haka, kamar yadda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari rahimahullah ya zaɓa haka a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili al-Qur'an. Haka al'allama Ibn Atiyya shi ma a tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz, haka Burhanuddin al-Biqa'i a tafsirinsa Nazmud Durar. Don haka dukkan wani abu wanda aka riƙa ta fuskar a matsayin abin girmamawa wajen bautata masa, wannan abin mutum ne, itace ne, dutse ne, aljani ne, wani tsari ne, kowane irin abu ne, to lalle wannan abin sunansa at-tagut, kuma sunansa mai aljibt. Saboda haka sihiri ya shiga ciki, bokanci ya shiga ciki, haka shaidan din dama shine kan gaba, shine jagora. Haka duba ga dukkan wani abu wanda yake ba na gaskiya ba, duk ya shiga ciki, duk ya shiga ciki. Shi yasa al-Imam Abu Abdullah Malik ibn Anas rahimahullah, kamar yadda al-Imam Ibn Abi Hatim al-Razi ya fitar a Tafsirul Qur'an Azim bi isnad sahih min tariqi Yunus zuwa ga Abdullah bin Wahab, yake cewa al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah ya ce da ni cewa at-tagut shine ma ya'buduna min dunillah, abinda suke bautatawa wanda yake ba Allah ba shine at-tagut. Wannan shine lafazin da ya zo daga bakin al-Imam Malik bin Anas. Amma lafazin da ake jingina masa cewa ya ce, kamar yadda ka ɗauki Tafsirul Qur'an Azim Ibn Kathir, cewa ya ce kullu ma ubida min dunillah, dukkan wani abin da aka bautata ba Allah ba. To wannan sun kawo ne bil ma'ana la bil lafz. Amma al lafz wanda yake al-thabit shine ma ya'buduna min dunillah, Kama fi tafsir al-Qur'an al-Azim libn Abi Hatim bi isnad sahih min tariq Yunus bin Abd al-A'la an Abdullah ibn Wahab an Malik bin Anas rahmatullah al-jami'. To da haka aljibtu at-taghut wannan ya ƙunshi dukkan wani tsari, dukkan wani abu wanda yake na karkata da mutane suka riƙa, to lalle ya shiga cikinsa. Hadisi ma ya zo a littafin Sunanu Abi Dawud a Kitabu Tibb, haka al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaybani al-Marwazi ya fi da shi a littafinsa al-Musnad ta hanyar sahabi Qabisa bin al-Mukhariq radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce: al-iyafatu wa tiyaratu wa tarqu min al-jibt. Wato al-iyafatu, yin camfi ta fuskar amfani da tsuntsaye wajen korarsu ta fuskar tashinsu da saukarsu, yin camfi da irin wannan a matsayin cewa alama ce in an ga kaza, in tsuntsu aka tashe shi a yanayi na kaza ya tashi, to alama ce ta nasara ko kuma alama ce ta rashin nasara. Da kuma abin da ya shafi camfi a tsiyaratu da kuma a tarku, abin da ya shafi bugun ƙasa, duba, yin ramli da duk abin da ya danganci wannan, cewa minal jibt, yana daga cikin aljibt. An gane da kyau? Shine sihiri din, bokancin da dukkan wani tsari wanda ya karkacewa abin da yake da daidai. To duk da yake hadisin tafakkar al-isnad yana da matsala, amma ma'anarsa ta inganta. Ya zo ne ta hanyar Hayyan ibn al-Ala, kuma akan ce Hayyan bin al-Mukhariq, akan ce Hayyan ibn Umair. To wannan kage yana nuna al-ittirab fi dabt ismihi, wajen tantance ma ya sunan yake. Da haka bai inganta ba, yana da rauni ta fuskar al-isnad, amma ta fuskar ma'ana ya ainihin tabbata. Akan iya samun hadisi a isnadin sai ya zanto bai inganta ba, amma ko ma'ana ta yi ta tabbata, samuwar wasu dalilai sun tabbatar da wannan ma'anar. Shi yasa Ibnu Abdulbar Annamari rahimahullah a muqaddimar littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid yake cewa sau da yawa za a samu hadisi isnadinsa yana da rauni, amma kuma sahihul ma'ana, da fuskar ma'ana kuma ya zanto ya inganta, da fuskar ma'ana ya zanto ya inganta. To wannan shine biljibti wa tagut. To da haka wannan ya ƙunshi dukkan wani tsari wanda yake ba na daidai ba. Shi yasa za mu ga lafazin shi kansa at-tagut ala wazani fa'alut, sigatu mubalagha, yana nuna kaiwa mutuƙa, kamar ar-rahamut da al-jabarut, al-malakut, ar-rahabut. Hadhihi siyagh mubalagha. To haka at-tagut asalinsa min at-tughyan, daga at-tughyan ne. An gane da kyau? Shi kuma at-tughyan shine mujawazatul haddi, ƙetare iyaka, kamar yadda Allah ce: Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, fi tughyanihim ya'mahun. To asalinsa kenan at-tughyan, ƙetare iyaka, daga tagha yatghu tughyan. Akan ce tagha fulanun idza ta'awama wa takabbara wa tajabbara wa tajawaza haddahu, yayin da ya zanto ya ƙetare iyakarsa, ya wuce gona da iri, kamar yadda Allah ce: izhab ila fir'auna innahu tagha, je ka wajen fir'auna, lalle shi ya ƙetare iyaka. Kamar yadda Allah ya faɗa game da wannan ruwa da Allah ya turo game da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, yayin da ruwan ya zanto ya ƙetare iyaka, sai Allah ce mai: inna lamma baghal ma'u hamallakum fil jariya.
To da haka ƙetare iyaka shine at-taghut, wuce iyaka. To kaga bautatawa wani Allah subhanahu wataala, wannan me sunansa? Wuce iyaka. Kaga magana Imam Malik ta yi ta shiga ciki. Bautatawa wani Allah wannan wuce iyaka ne, da haka ya zanto mai at-taghut. Ni yayin da ka bautatawa wani abu wanda yake ba Allah ba, to na abu sunansa mai at-taghut, domin ka wuce iyaka, ka aza abu ba inda aka nemi ka aza ba. Inda aka nemi ka aza wannan abin shine ga Allah subhanahu wataala, sai ka aza shi ga wani Allah din subhanahu wataala. Yasa magana al-Imam Malik bin Anas kaga ta shiga a nan. Shi yasa za mu ga a wasu wuraren Allah yakan hada al-ibada din da at-taghut din, batun bauta da kuma at-taghut din, kamar inda Allah ce: wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Yace ku bautata wa Allah shi kadai, ku nisanci at-taghut. Mai kenan Allah yake nufi a nan? A'a, kada ku bautata wa at-taghut, ku bautata wa Allah shi kadai. Kamar inda ya ce: wallazina tajtanibu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibad. Waɗanda suka nisanci ɗagut ga su bautata musu. Kaga nan ma sai Allah ya ambaci at-tagut da ainihin al'ibada. To haka wani tsari da mutum ya riƙa wanda yake saɓanin tsarin Allah, to wani abin ya zama at-tagut nasa. Shi yasa Ibn Qayyim rahimahullah a littafinsa I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, wanda ya fi shahara da Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, yake cewa idan aka ce at-taghut shine kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in. At-taghut dukkan abin da ya zama sababi na bawa ya ƙetare iyakarsa, ya ƙetare abin da Allah ya ce kada ya ƙetare, ta fuskar abin bauta ko ta fuskar abin bi ko ta fuskar abin yi wa ta'a, to wannan abin ya zama ɗagut. Idan ka riƙe wani abin bauta, to wannan abin ya zama ɗagut. Idan wani wanda yake abin bi ne gare ka, kamar malami, sai to kana bin sa cikin abin da yake ya saba wa Allah, to wannan ya zama ɗagutu gare ka. Ko kuma mutsa, shugaba ne, jagora, sai yake sa ka abin da yake ya ƙunshi saba wa Allah subhanahu wataala, sai kake bin sa akan wannan bisa zaɓi, ba ta tirsasawa ba, to ana ya zama mai ya zama ɗagutu gare ka, kamar da Ibn Qayyim ya yi wannan magana ne. Shi yasa ya zama shi na fasa tagut a an kawo shi ga abu ɗaya ce masa tagut, kuma akan kawo a tagut ga ainihin abin da yake da yawa. Allah ya ce: alam tara illadhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Suna ƙoƙarin kai hukunci zuwa ga tagut, kuma alhalin an umarce su an yakfuru bih, da su kafirce wa shi tagut din. Kaga tagut abu ɗaya ke ƙwaya ɗaya, akan kawo shi kuma ana nufin aljam da yawa, kamar yadda Allah ce: Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani. Da haka yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yakan fitar su daga dukkan duhai na kafirci, na bid'a, na sako, na miyagun ɗabi'u zuwa ga haske na imani, zuwa ga haske na sunna, zuwa ga haske na ɗabi'un kirki, zuwa ga hasken aikin ta'a. Amma wanda suka kafirce wa Allah, to majibinta lamarinsu su ne ɗagutai, suna fidda su daga haske zuwa ga duhai. Kaga a nan at-tagut an kawo shi ne a ainihin jam'i, saboda abin da yake faruwa, fuskokin da ake fadawa na ɓata ɗin ba fuska ɗaya bace.
Kowane mutum da yanayin fuskar da yake kaucewa Allah subhanahu wa ta fuskar mai saba masa. An gane da kyau? To shi yasa aka kawo at-tagut din a wani wuri da siga ta jam'i, wani wuri kuma an kawo shi da siga ta mufradi domin nuna abu ɗaya, nuni kan cewa tushen ɗagut din shine wa? Shine ash-shaytan. Shaytan dai shine sababi, shine tushe na dukkan wata ɓarna. An gane da kyau? To sai a kawo shi da siga ta mufradi domin nuna cewa shaytan ake nufi a nan, da kuma wanda ya ɗauki hanya ta shi shaytan ne. Kamar yadda Allah ce alladhina amanu yuqatilu fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut, sai ce faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Ma'ana ku yaƙi wato ainihin a majibinta lamarin shaytan. Bacin ya ce kafirai suna yaƙi ne cikin tafarkin mai tagut, sai ce kuma ku yaƙi majibinta lamarin shaytan. Kenan mai Allah yake nuna maka a nan at-tagut shine wa? Shine shaytan. To shine yu'minuna bil jibti wat tagut. Sai Allah ce wa yaquluna lil ladina kafaru, kuma suna faɗa lil ladina kafaru. Wa yaquluna, qala yaqulu qawlan, yaqulu wannan fi'lun ne mudari'un wanda yake nuni game da abin da ake ciki a yanzu da kuma gaba. To Allah ya bai ce wa qalu ba, kuma suka ce ba tun ai sun riga sun faɗa. Eh, Allah yake ba manzo Allah labari, sun riga sun faɗa, abin ya riga ya kasance. To amma sai Allah ya kawo shi da yanayi da ginin da yake nuna ci gaba da abin, sai ce wa yaquluna, kuma suna faɗa, domin nuni akan cewa wannan sifa ce wanda za su ci gaba da yin ta a kowane lokaci, ɗabi'a ce tasu. Saboda haka ba wai daga wani lokacin ba, haka za su ci gaba da yi lokaci bayan lokaci, haka za su ci gaba da faɗa, haka za su ci gaba da aibata masu imani da kushe su da ɗaukaka wato ainihin maɓarnata, haka za su ci gaba da yi. Abu ne wanda zai ci gaba da wanzuwa da gudana. Shine wa yaquluna lillazina kafaru. Allamu huna za ta zanto lamu ta'alil ce, lamu illa, lamu sabab. Ai suna faɗin wannan magana saboda su waɗannan kafira kawai, don su faranta musu, don su ƙara yadda da su, ɗauke su a matsayin wasu mutane ne masu ƙima, masu ainihin daraja. Sannan zai ɗauki kuma cewa a matsayin wa yaquluna lillazina kafaru, Allahu huna tana matsayin mai fi, ai wa yaquluna lilladina, ay wa yaquluna fil ladina kafaru, sai dan to ai suna faɗa cikin lamarin waɗanda suka kafirta, ai fi sha'anin ladina kafaru. Za ta zanto kuma lamu tabligh ce. To kowanne dai muka ɗauka zai zanto dai saƙon ɗaya ne, shine tabbatar da cewa suna fifita waɗanda suka kafirta akan waɗanda suka yi imani, suna fifita musulmai akan waɗanda suke wato ainihin suna fifita kafirai akan waɗanda suke musulmai, maimakon su fifita musulmai ɗin akan waɗanda suke kafirai. Wanda shine asali, cewa ahada sun fi shiriwa sabilan da fuskar hanya min alladhina amanu, sama da waɗanda suka yi imani. To a nan zai zama cewa sun yi amfani da af'alut tafdil, af'alut tafdil a fi'ilin da yake nuna tarayya da juna cikin abin da aka ambata, yana nuna at-tashriku wal musharaka. Kaga ahada af'alu tafdil, kamar in ce fulanun atwal min fulanin, wane ya fi wani tsayi. Me nake nuna wa kenan? Shi ma wane yana da tsayi, amma wane ya fi tsayi. Idan na ce fulanun a'lamu min fulanin, wane ya fi wane ilimi, me nake nunawa? Shi ma wane yana da ilimi, amma wane ya fi shi. To kaga nan da suka ce ahada min alladhina amanu sabila, nuni kenan su ma waɗannan da suke aibatawar musulmai masu imani suna da shiriyar kenan, amma sai dai su wannan kafiran sun fi su shirya. To kaga wannan yana nuna mai kenan al'amarin nasu ba shi da ma'auni, ba wai sun gina shi ba ne akan me, akan dalili, akan hujja, akan gaskiya.
Shi yasa aka samu wannan kwangwabakon baya din, tunda su suna ƙoƙarin kore dukkan wani abu na shari'a duk ƙanƙantarsa ga musulmai, amma kuma sai suka yi amfani da fi'ilin da yake nuna cewa a'a, su ma musulman suna da shari'a. Kaga wannan nuni akan cewa abin ba wai sun gina shi ne kan ilimi, kan gaskiya, a'a, sun gina shi ne kan zalunci da jahilci da kuma son zuciya. Sai Allah ya ce min alladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Sai Allah ya ambace su da sunansu cewa masu imani, domin koda sun kore musu imanin, to Allah ya da su masu imani, Allah ya shaida masu imani. To kuwa tunda su ne masu imani, su ne shiryayyu, su ne suke kan daidai, su ne suke kan shiriya. Wato wannan martani ne Allah ya mayar cikin saƙon da yake isarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam game da abin da suka faɗa kan manzon Allah ɗin da sahabbai na suka, na izgilanci, na aibatawa. An gane da kyau? Ko kuma ya zanto cewa a'a, minal ladina amanu magana ce daga bakin su, su ɗin suka ce ne waɗannan masu imani, wato min babi sukhriyati wal istihza'i, wato ababi na izgilanci. Mun gane ba? Wai waɗannan ne, wai su ne masu imani, ababi na izgilanci kenan. An gane da kyau? Suka faɗa, to sai Allah kuma ya kawo maganar ababi shi kuma na tabbatar da abin da yake hakika, cewa lalle ku masu imanin ne, ko da ko kun faɗa a babi na izgilanci don ku faranta waɗannan kafiran, to lalle Allah shi ya faɗa a babin da yake haka abin yake a aikace, lalle su ne masu imani, to su ne kuwa akan shari'a, su ne akan daidai. Shine ahada min alladhina amanu sabila, wato sun fi shiriwa sama da waɗanda suka yi imani sabilan, wato ainihin ta fuskar addini, wato addinin su na gurguzu da kafirci shi ya fi zama daidai. Dinan anan an kawo shi a matsayin mai sabilan, saboda hanya ɗin ai ita za ka bi ta kai ka zuwa ga tafarkin tsira, wanda tafarkin tsiran kuma shine addini ɗin. To da haka sabilan anan ai dinan addini, kamar yadda al-Imam al-Baghawi a Ma'alim tanzil rahimahullah yace sabilan wato ainihin dinan. Haka al-Allamatul Ulaimi a tafsirinsa Fathur Rahman shi ma ce sabilan ai dinan. A wasu kuma sukan ƙara cewa ai sabilan abin nufi tariqan fid diyanati wal i'tiqadi, kamar al'allama Abul Faraj Ibn Jauzi a tafsirinsa Zadul Masir, da kuma al'allama Abdurrazzaq Ar-Ras'ani Al-Hanbali rahimahullah a tafsirinsa Rumuzul Kunuz, cewa ai ɗariƙan fiddiyanati wal itiqadi, wato ainihin su suka fi zama kan shiriya ta fuskar ƙuduri da kuma addini. Ma'ana ƙudurin da suke da shi na kafircewa Allah da kuma addininsu na gurguzu, to wannan ne ya fi zama shiriya akan addinin kaɗai ta Allah, akan addinin bautatawa Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Shi ne sabilan ɗin anan. To akan kawo as-sabil fil asal ana nufin hanya da za ka bi da kai ka zuwa inda yake so ka je, kamar yadda Allah ce falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. An gane da kyau? Kaga sabilahu ma'ana hanyarsa da zai bi ta kai shi. Haka akan kawo as-sabil ana nufin wato ainihin tafarki wanda yake miƙaƙƙe. An cewa as-sabil tafarki miƙaƙƙe domin shi zai kai ka zuwa ga nasara, zuwa ga rabota, zuwa ga tsira, kamar yadda Allah ce wa alallahi qasdus sabil wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Sannan haka akan kawo as-sabil ana nufin wato ainihin shiriya, shiriya, saboda shiriya din an ce mata as-sabil saboda ita za ta kai ka zuwa ga aljanna, zuwa ga rabota, kamar yadda Allah ce inna hadhihi tadhkira faman sha'a Takhadha ila rabbih sabila, ma'ana sabilan huna ai shiriya kenan. Wanda ya so ya riƙi wannan shiriyar ta wa'azi da ake masa, wanda za ta kai shi zuwa ga Allah Ubangijinsa, ya samu ya zanto ya tsira. Wani lokaci kuma ana kawo as-sabil, wato ainihin ana nufin wato ainihin tafarki na shiriya da kuma tafarkin bata a lokaci ɗaya, kamar da Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kaga inna hadainahu sabila, as-sabil huna ana nufin me? Tafarkin shiriya da kuma me? Tafarkin bata. Shi yasa ce imma shakira, ma imma dai ya bi tafarkin me? Shiriya din, wa imma kafura, wa imma ya bi tafarkin wato ainihin bata din. Wani lokaci kuma ana kawo as-sabil ana nufin al-uqubatu wal ithmu wal dhanbu, wato laifi da uquba, kamar yadda Allah ce inna as-sabilu ala alladhina yasta'dhinunaka wa hum aghniya radu bi an yakunu ma al-khawalif wa taba'a Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. Kaga inna as-sabilu ay innama al-uqubatu wal ithmu wal dhanbu ala alladhina yasta'dhinunaka, laifi yana tabbata ne wanda suke neman izinin ka na su zauna, cewa ba su da dama, ba su da lafiya, ba su da wadata, wa hum aghniya, alhalin su mawadata ne, radu, sun gamsu, sun yadda, bi an yakunu ma al su zauna tare da waɗanda suke mazauna gida, mataye da yara ƙanana da marasa lafiya da guragu da ire-irensu. An gane ba? To kaga as-sabil ana nufin mai al-ithmu wa dhanb, shine ahada min alladhina amanu sabila. Lokaci yayi, abinda zamu kwaikwaya ƙarƙashin ita wannan aya na abinda za ta nuna mana na hukunce hukunce sai gobe insha Allah ta'ala. Aran ma sai ya maimaita mana ita, sai mu dora bayani akai. Wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.